Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. An kashe akalla Falasɗinawa 13 a wani samame da dakarun Isra'ila suka kai a yammacin kogin Jordan da aka mamaye, a cewar sojojin Isra'ila da na Falasɗinu a jiya Asabar. Dakarun na Isra'ila sun kashe 'yan ta'adda 10, kana suka kama wasu guda takwas yayin samamen a sansanin 'yan gudun hijira da ke Nur Shams da suka fara a shekaran jiya Juma'a. Ƙungiyar ta masu jihadin Islama sun ce mambobinsu uku sun mutu. Ƙungiyar Tulkarm Brigades, wadda ta haɗa da rundunoni daga ɓangarorin Falasɗinawa, ta ce mayakanta sun yi musayar wuta da sojojin Isra'ila a jiya Asabar. An gano akalla jirage marasa matuka suna shawagi a saman Nur Shams yayin da motocin sulke na Isra'ila suke sintiri a sansanin. 'Yan jaridan kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP sun yi karan harbe-harbe, kana sun ga gawarwaki a kan titi da gidajen da jirage marasa matuka na Isra'ila suka lalata. A hali da ake ciki kuma, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince ta taimaka a kai kayan agajin jin kai ga fararen hula da ke fama da yunwa a Gaza da zaran sojojin Amurka sun kammala aikin gina wata ƙaramar gada a gabar teku don kwaso kayan agaji daga jiragen ruwa, a cewar jami'an Amurka a ranar Juma'a. Shigar hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya batun na iya taimakawa wajen warware ɗaya daga cikin manyan matsaloli da shirin na Amurka ke fuskanta, wato rashin ƙwarin gwiwar ƙungiyoyin agaji wajen kula da rarraba abinci da sauran kayayyaki da ake matuƙar buƙatar su da ke ƙasa a Gaza. Wani harin da sojojin Isra'ila suka kai a ranar 1 ga watan Afrilu nan, wadda ya kashe ma'aikatan agaji bakwai na hukumar abinci ta ƙasa da ƙasa wadda ake kira World Kitchen, ya janyo wa Isra'ila suka sosai daga ƙasashen duniya saboda gazawarta wajen samar da tsaro ga ma'aikatan jin kai ko kuma ba da damar kai isasshen agaji ta iyakokinta na ƙasa. Akalla mutane 20 ne suka nutse a ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya bayan da wani jirgin ruwa ya yi hatsari a lokacin da yake ɗauke da fasinjoji a kan wani kogi, kamar yadda shaidu suka bayyana a jiya Asabar. Jirgin ruwan katakon na ɗauke da mutane sama da 300 zuwa jana'iza a kan kogin Mpoko da ke babban birnin ƙasar Bangi a ranar Juma'a lokacin da jirgin ya fara nitsewa, kamar yadda shaidu suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press a jiya Asabar. Matuƙa jirgin ruwa na yankin da masunta ne suka fara gudanar da aikin ceto na waɗanda lamarin ya ritsa da su, tare da tattara gawarwaki daga kogin kafin jami'an agajin gaggawa suka iso. Wani masunci da ya taimaka aikin ceton, Andrian Musamo, ya ce an gano akalla gawarwaki 20 a lokacin da ake jiran isowar sojojin. Lamarin ya yi matuƙar muni, in ji shi. Adadin waɗanda suka mutu na karuwa ne yayin da sojojin ke gudanar da bincike, in ji wani jami'i a asibitin jami'ar Bangi. Kawo yanzu dai ba a san adadin waɗanda suka mutu ba, kuma gwamnati bata ce komai ba. Ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasa na ci gaba da miƙa ta'aziyyarsu a shafukan sada zumunta tare da kira da a gudanar da bincike kan nutsewar jirgin. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Fiye da mutane 2,500 ne aka kashe ko kuma suka jikata sakamakon tashin hankalin ƙungiyoyin miyagu a Haiti daga watan Janairu zuwa Maris, adadin da ya karu da kashe 53 cikin 100 idan aka kwatanta da na watanni 3 a ƙarshen shekarar 2023, a cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai haɗin gwiwa da Haiti da ake kira BINUH a taƙaice a Juma'a. Akalla mutane 590 ne aka kashe a yayin samamin 'yan sanda, a cewar hukumar ta BINUH a cikin wani rahoto. Da yawa daga cikinsu ba su da alaka da tashin hankalin ƙungiyoyin ɓata garin, kuma ƙungiyoyin sa kai sun kashe akalla mutane 141. Galibin tashin hankalin ya faru ne a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, yayin da aka yi garkuwa da akalla mutane 438 a faɗin wasu yankunan birnin biyu. Yankin La Saline da ke kusa da tashar jirgin ruwa da Cite Soleil a babban birnin ƙasar su ne suka fi fuskantar manyan hare-hare.
Rahoto ya kuma gano cewa mambobin ƙungiyar suna ci gaba da yi wa mata da 'yan mata fyaɗe a unguwanni da ke fada da juna da kuma gidajen yari da sansanonin 'yan gudun hijira. Hukumomi a Japan sun yi imanin wasu jirage masu saukar ungulu na sojojin ruwan Japan guda biyu ɗauke da ma'aikatan jiragen guda takwas sun yi hatsari a tekun Pacific da ke kudu da birnin Tokyo a lokacin wani atisayi cikin dare, kuma masu aikin ceto na neman waɗanda suka ɓata, in ji ministan tsaron ƙasar Japan. Jirage masu saukar ungulun guda biyu samfurin SH-60K na rundunar tsaron tekun Japan da kowanensu ke ɗauke da ma'aikata huɗu sun rasa layukan sadarwa da juna da yammacin jiya Asabar a kusa da tsibirin Torishima da ke tekun Pacific mai tazarar kilomita 600 ko kuma maili 370 a kudancin Tokyo, kamar yadda ministan tsaro Muniru Kihara ya shaidawa manema labarai. Ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin guda takwas an gano shi a cikin ruwa, amma ba a san hali da yake ciki ba. Sai dai jami'ai na ci gaba da neman sauran mutane bakwan. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin hatsarin jirgin ba, in ji Kihara, inda ya kara da cewa jami'ai sun fi ba da fifiko akan aikin ceto. Wata gagarumar fashewa a wani sansanin soja a Iraki da safiyar jiya Asabar ta kashe wani jami'in rundunar tsaron ƙasar, rundunar da ta ƙunshi kungiyoyi da Iran ke marawa baya. Kwamandan rundunar ya ce hari ne aka kai, yayin da rundunar soja ta ce tana kan gudanar da bincike kuma babu jiragen saman yaƙi a sararin samaniya a lokacin da harin ya auku. Wasu majiyoyin tsaro guda biyu a baya sun bayyana cewa wani hari ta sama ne ya haifar da fashewar, wanda ya yi sanadin mutuwar wani jami'in rundunar PMF ta Iraki tare da jikata wasu takwas a sansanin sojan Kalso mai tazaran kilomita 50 kudu da babban birnin ƙasar Bagadaza. A cikin wata sanarwa da rundunar PMF ta fitar, ta ce babban jami'in da ke kula da ma'aikatan rundunar, Abdulaziz Muhammadawi, ya ziyarci wurin tare da duba bayanan kwamitocin bincike da ke wurin da aka kai harin. Rundunar sojan Iraki ta ce wani kwamitin harkokin fasaha na duban musabbabin fashewar da kuma gobarar da ta tashi a sansanin, wadda ta ce ta faru ne da ƙarfe 1 na safiyar jiya Asabar agogon yankin. A ƙarshe, mutumin da ya banka ma kansa wuta a wajen kotun da ake shari'ar tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya mutu, a cewar 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan birnin New York ta shaida wa kamfanin dillancin labaran AP da safiyar jiya Asabar cewa jami'an wani asibitin yankin ne suka bayyana cewa mutumin ya mutu. Mutumin ya je wurin shakatawar Collect Pond Park da misalin ƙarfe 1:30 na rana a ranar Juma'a.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako za mu duba batun yin sana'a a dandalolin sada zumunta da yadda ake danganta shi da wasu ɗabi'u mara kyau da ake zargin wasu masu sana'ar ke aikatawa a yayin kai odar ababen da suke sayarwa, lamarin da ya jawo cece kuce tsakanin mutane a dandalolin X wato Twitter, Instagram, Facebook da ma TikTok. A yanayin da ake ciki dai, alƙalman ƙididdiga sun yi nuni da cewa kusan kullum kasuwanci da cinikayya a kafofin yanar gizo na ƙara bunƙasa, duk da cewa miliyoyin 'yan Najeriya ciki da ɓangaren arewacin ƙasar sun rungumi al'adar saye da sayarwa ta yanar gizo. Wani abu da yake ci gaba da jan hankali shine yadda wasu masu cinikayya a dandalolin sada zumuntan ke amfani da damar wajen aikata wasu muggan ɗabi'u da ka iya lalata tarbiyya, kamar yadda za ku ji daga bakin wata matashiya mai amfani da dandalolin.
Sunana Farida Umar. To a gaskiya wasu matan zaki ga in za su tallata hajar su online, instead da sun ɗora a status ko sun ɗora a page ɗinsu, bai kamata su bi.
Maza to their DM ba. Wasu suna zuwa DM ɗin maza, sai kaga sun je sun musu magana, ina da abu kaza, ina da abu kaza. Wannan abin yana ƙara sa a yi barna a cikin society.
Shin yaya matasa ke kallon yin kasuwanci a kafofin sada zumunta? Bari mu